Bismillahirrahmanirrahim. Hatsabibin Boka, babi na 14. Lifsi tana biye da shi. Suka duba kaf ba ta gidan. Yana tura ƙofar fita ya ji ta buɗe. Kai tsaye ya fita. Da yake ɗakin Kabir shi ne farko, ya yi hanyar ɗakinsa a ruɗe. Da mamaki ya ji ƙofar a buɗe da ya je domin ƙwanƙwasawa. Ya tura ƙofar yana cewa, "Kabir, taso gida ba." Bakinsa ya sanƙame ganin abin da idanuwansa suka yi arba da shi. "Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai ya iya furtawa. Take hawaye suka fara sintiri a kan fuskarsa. Ganin bai fito ba, Lifsi ta ce, "Alhaji, na tada mai gadi?" "Ya ce ba ta fita ba," ta yi maganar tana shiga ɗakin, ganin abin da yake faruwa. Lifsi ta buga salati da ƙarfi, salatinta ya fargar da Kebi, ya ɗago kansa da sauri, lokacin yana ƙoƙarin shigar Suwaiba, da yake budurwa ce, bai samu hanya ba. Yana shirin shigarta da ƙarfi Lifsi ta yi salati, wanda ya dawo da shi duniyar gaskiya. Ai da sauri ya sauko ya ja zanin gadon ya rufe jikinsa, sai zare ido yake ga wani zawo da ya ji nan take. Muryar Suwaiba ya ji tana cewa, "Haba masoyina, ya ka daina abin da za ka ji, kar ka ji komai, dama jikina naka ne, ka san kai kawai nake so." Ta miƙo masa hannu, "Ka zo mu faranta ran junanmu, na daɗe ina jiran wannan ranar da zan mallaka maka kaina." Ido rufe take maganar duk da turarta da Kebi yake yi don ta rufe bakinta. Ganin ba zai taso ba, ta ɗago ta faɗa jikinsa ta soma lalubar bakinsa. Usman da ya sandare waje ɗaya tamkar gunki wani baƙin ciki ne ya tokare shi. Ga ƙahon zuciyarsa bai san sanda ya rarumi wayar TV ba, ya cizge ta da ƙarfi ya soma auna mata. Saukar bulalar da ta ji a jikinta ya saka ta ƙara ƙara. Ko ƙaƙƙautawa ba ya yi, idonsa ya rufe tuni ya zula wa Kebi shi ma, wanda ya soma kuka ganin abin da yake faruwa ga Suwaiba. Da ita da shi suka ruɗe gidan, tuni ma'aikatan gidan suka fito. Kowa ya ga abin da ke faruwa sai dai ya juya yana tsine musu. Ganin zai iya kashe su ya sa Kebi ya ɗauki kayansa a hannu ya fita da gudu. Tuni Suwaiba ta suma, amma Usman bai daina dukanta ba. Sai da Lifsi ta riƙe bulalar cikin kuka ta ce, "So kake ka kashe ta ne haba, tun ɗazu nake ta baka haƙuri." Wani mugun kallo ya watso mata idanuwansa sun yi jajir. Ita kanta ta firgita da yanda ta gan shi, don ba ta taɓa ganinsa cikin irin yanayin ba. Bulalar hannunsa ta riƙe kam dole ya sakar mata, ya fita ɗakin da sauri. Ko kallon masu aikin da suke tsaitsaye bai yi ba, ya yi cikin gida. Nabila tana falo sai kuka take tana rungume da Majid, don hayaniyar gidan ce ta tashe ta. Ta kasa fita sai zagayen falon take yi. Ganin dadinta ya shigo ta ruga ta faɗa jikinsa tana kuka. Ture ta ya hau yi, ya hau samansa da sauri. Mamaki matuƙa ya cika Nabila, tana tambayar kanta mai ya samu dadinta yau. Majid tuni ya koma barci daman. Ɓangaren Lifsi kuwa tana ganin ya fita ta ɗauko ruwa da sauri ta watsa wa Suwaiba. Take ta farfaɗo ta candara ihu. Lifsi ta rufe mata baki ta ce, "Don Allah ki daina ihun nan, maƙota suna jin mu fa." Sai a lokacin hankalinta ya ɗan dawo jikinta. Ta kalli jikinta ta ga ba ta da kaya. Da sauri ta jawo zanin gadon ta rufe jikinta da shi. Ta fashe da kuka tana girgiza kanta. "Na shiga uku. Ya zan yi anty?" Lifsi ce ta dafa ta ta ce, "Ki yi shiru kin ji ƙanwata, tashi mu koma cikin gida." Idanuwanta ta ɗago suna zubar da ƙwalla. Ta ce, "Anty, na aikata babban kuskure a rayuwata. Wallahi aikin shaiɗan ne, ni na san idan mahaifina ya ji wallahi sai ya kashe ni." Lifsi ta nisa ta ce, "Ba ma zai ji ba insha Allah. Ki tashi mu je ki gasa jikinki, gobe zan ba shi haƙuri." Ta sake kallon ta a karo na biyu ta ce, "Wallahi na san ba zai taɓa haƙura ba. Haka ma matarka da yaronka suna aikata zina, ai hankali ma ba zai ɗauka ba ballantana tunani." Lifsi ta ce, "Haka ne, amma me ya kai ki aikata hakan da iliminki?" Ta share hawaye ta ce, "Anty, wallahi ba na son baban Majid, wannan shi ne saurayina. A ta dalilin kuɗinsa da ya ce yana so na sai mahaifina ya dage sai na aure shi, ni ma sai na ji ina son sa. Na rabu da Kebi saboda bai da kuɗin aurena. Tun ranar da na zo gidan nan sai na ji sam ba na son sa. Soyayyar Kebi ta sake linki a cikin zuciyata, har dai ranar da na gan shi gidan nan a matsayin direba. Duk hanyar da zan bi don na ga na kaɗaita da shi ban samu ba, sai yau da shaiɗan ya kaɗa min gangarsa, ba tare da kokwanton komai ba na ziyarce shi, domin ya kawar min da muguwar sha'awar da ta taso min." Ta sake fashewa da kuka ta ce, "Wallahi anty ni ba 'yar iska ba ce, ban taɓa yin iskanci da kowa ba. Yanzun ma ina mamakin kaina da abin da ya kawo ni ɗakinsa. Na yi takaicin wannan ranar." Lifsi ta jawo ta jikinta cikin alamun tausayawa ta ce, "Na fahimce ki, amma mahaifinki bai kyauta miki ba. Ai yanzu an daina auren dole.
Kin ga saka kayanki mu koma cikin gida. Ta ɗago da sauri, tana girgiza kai ta ce, "Wallahi zai iya kashe ni." Ta toshe bakinta saboda kukan da ya ƙwace mata. Ta ce, "Ta ya zai kashe ki? Ki tashi mu je, kin ga masu aikin gidan nan suna waje, mu je ciki don Allah." Ta miƙe ta juya ta ce, "Ki sa kayan." Bakin ƙofa ta fita ta same su tsaitsaye, ɓata fuska ta yi ta ce, "To me kuke jira, kowa ya koma ya kwanta." Sumi-sumi suka wuce tana tsaye sai da ta kwatanci ta sa kayan sannan ta shiga ta ja hannunta suka wuce cikin gidan. Cikin falon suka samu Nabila zaune rungume da Majid, tana ganin su ta ajiye shi ta ce, "Mom lafiya, mai ya samu anty, me aka yi wa babana?" Waɗannan tambayoyin ta jefo wa Lipsy ta ce, "Ba komai, ki ɗauke shi ku koma ɗaki." Daga haka bata ce komai ba ta wuce da Suwaiba zuwa ɗakinta. Har ƙuryar ɗaki ta kai ta ta zaunar da ita. Fita ta yi zuwa kicin ta samu ruwan zafi ta gasa mata jikinta ta bata magani ta ce ta samu ta kwanta. Ta share hawaye waɗanda suke ta zubowa a kan idonta ta ce, "Anty, ko na kwanta wallahi ba zan iya barci ba." Ta ce, "Ki yi haƙuri ki daina kukan nan sai ya haifar miki da ciwon kai. Ki kwanta kin ji." Kai ta gyaɗa mata, ita kuma ta miƙe ta yi mata sai da safe. Har ta kai ƙofa ta kira ta, "Anty." Ta amsa tare da juyowa ta ce, "Na gode da soyayyarki a gare ni. A gaskiya kin cancanci duk wata soyayya, don kuwa samun mai irin halinki sai an tona, na gode." Ta saki lallausan murmushi ta ce, "Kar ki damu, yi wa kai ne." Ta wuce tana sakin shu'umin murmushi. A ranta ta ce, "Kaɗan kenan yarinya, wannan aikin hatsabibin boka ne." Kai tsaye ɓangaren su ta nufa. Ta tura ƙofa ta ji ta a kulle ta yi ta bugu ya yi banza da ita. Ƙarshe ta koma ɓangarenta ta kwanta. Daga Labila har Usman Suwaiba babu wanda ya rintsa. Na san ɓangaren Kebi ma hakan ne, amma Lipsy barci har da munshari. Ba ta farka ba sai 7. A gurguje ta sauya kaya, ko da ta fito masu aiki har sun gama komai, sai dai ta zuba a kula ta ɗaura saman dining. Ɓangaren shi ta nufa ta tura ƙofar sai ta ji ta a buɗe. Da sallama ta wuce ciki, tsaye ta same shi yana ɗaura agogon hannunsa. Ta ce, "Ina kwana?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya." Ya ɗauki takardunsa da key ɗin motarsa ya fita. Da sauri ta bi shi tana kiransa, ko waigenta bai yi ba har suka sauko ƙasa. Labila tsaye da ita da Majid sun yi shirin school cikin uniform. Lipsy ta sauko kamar ta faɗi. Ta ce, "Abban Majid don Allah ka tsaya." A fusace ya juyo ya ce, "Wai lafiya? Idan na tsaya me zan yi miki?" Gabanta sai da ya faɗi ta ɗan dake ta ce, "Ba komai, na ga za ka fita ba ka yi break ba." Ya ce, "Na ƙoshi." Ya sa kai ya wuce. Labila ta bi shi da sauri zuwa waje tana kiran sunansa, kamar kar ya tsaya. Ba ya so Labila ta fuskanci halin da yake ciki. Ya juyo tare da ƙirƙiro da fara'a. Ta ƙaraso ta ce, "Daddy morning." Ya ce, "Morning my daughter, kin tashi lafiya?" Ta ce, "Ƙalau." Idanuwanta suna kawo ƙwalla. Ya ce, "Mene ne na kuka Labila?" Ya yi maganar yana ɗago haɓarta ta ce, "Dad na ga kamar kana cikin damuwa." Dariyar yaƙe ya yi ya ce, "Ba komai, ba na da damuwa. Maza kira Majid in sauke ku makaranta." Ta ce, "Dad Kabir fa?" Ya ɗan yi jim sannan ya ɗago ya ce, "Ba ya jin daɗi ya tafi gida, maza kira shi kar ku makara." Ta ce, "To." Sannan ta juya cikin gidan. Ya bi ta da kallo ya cije ƙasan leɓensa. Lipsy kuwa tun da ya fita ta yi tsaye sake da baki. Suwaiba wacce ta sauko duk akan kunnenta komai ya faru da sauri ta koma saman tana kuka. Tana shiga bata ko kalli wajen da mom ɗinta take ba. Ta ɗauko jakarsu ta riƙo hannun Majid suka wuce. Murya a sanyaye ta ce, "Ina kuma za ku je ba ku karya ba?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Mun ƙoshi." Ta fita abinta. Direban Daddy ne ya tuƙa su ya fara kai sa kamfani, sannan ya biya ya kai Labila ya kai Majid shi ma. Lipsy gwiwa a sake ta hau saman ta kasa tsaye ta kasa zaune. Kar fa wannan abin ya shafe ta. Ranar da aka kawo amarya a ranar ta sanar da hatsabibin boka bayanin Labila da abin da ta faɗa. Ya ce, "Kwantar da hankalinki, na san me zan yi mata." Cikin sauri ta ce, "Kar fa a yi mata wani abun na cutarwa." Ya murmusa ya ce, "Na san da haka, ba komai zan yi mata ba, zan kulle mata baki ne. Ko da ta yi niyyar sanar da wani abin da kike yi za ta kasa magana. Ko da kuwa a kan idonta kika yi kisan kai ba za ta iya sanar da kowa ba." Ta murmusa, "Yauwa hakan ya yi. Sai kuma maganar wannan shegiyar matar, wallahi boka ba na son ta daɗe gidan nan. Ina tsoron kar wani abu ya shiga tsakaninsu. Ka san shi fa da shegiyar laƙuwa." Ya kece da dariya ya ce, "Abin da na yi masu wallahi ko da daga shi sai ita ne a cikin duniyarsu ba zai taɓa kusantar ta ba." Ya ce, "Gobe ki duba cikin durowa da kike aje madubinki, zan ba da wani magani a kawo miki, da zarar kin ji kina ra'ayin ta bar gidan, ki zuba mata a lemu, abin sha dai ta sha. To ranar za ta nemi namiji, mu kuma za mu tura ta wajen direban gidanku.
Don tsohon saurayinta ne idan ba ki manta ba na faɗa miki. Ta gyaɗa kai. Da zarar kin ji gabanki ya faɗi to suna can tare, sai ki yi yadda za ki yi ki fitar da shi har ku je ɗakinsa, inda za a kawo maki maganin za ki ga wani abu cikin kwalba, sai ki ɗaure bakin kwalbar bayan kin tabbatar ta sha maganin, daga nan komai zai faru za ki gani. Godiya ta hau yi masa sannan ta maida madubinta. Watan Suwaiba 2 yanzu a gidan sai ta zuba mata maganin kuma ta kulle bakin kwalbar, shi ne dalilin abin da ya faru. Ta ɗan nisa. Akwai matsala. Wataƙil na yi kure ne ga shi laifinta yana nema ni ma ya shafe ni. Ga shi da safe ba halin kiran hatsabibin boka. Ranar babu wanda ya karya a gidan. Tana ganin rana ta yi ta kulle ɓangarenta ta ɗauko akwatin ta ɗauko madubin. Bayan ta gama kiransa sai ga shi ya bayyana. Ta zayyana masa komai. Sai da ya yi dariyarsa wacce ya saba sannan ya ce, laifinki ne. Ke da na ce wa ki ɗaure bakin kwalba shi ne kika ɗaure tamau. Ki sani zuciyarsa ce kika kulle, babu inda iska zai shiga, don haka ƙunci ne yake ta mamayar zuciyarsa, ba ya jin sanyi ko kaɗan. Wannan dalilin ne ba za ki ji daɗinsa ba. Idan ma kika matsa hukuncin da zai yanke mata ya shafe ki. Ido ta waro ta ce, na shiga uku, to ya zan yi yanzu? Ya ce, abu ne mai sauƙi, ki sassauta kamun da kika yi masa shi kenan zai sauko. Ta saukar da nannauyar ajiyar zuciya. Na gode boka, a huta lafiya. Tana mayar da madubin ta ɗauko abin ta sassauta ɗaurin ta mayar ta aje. Sai yanzu ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Bai dawo da rana ba ko da dare bai dawo da wuri ba. Yana shigowa ɗakinsa ya nufa, ɓangarensa. Ya yi wanka ya saka kayan barci, ya feshe jikinsa da turare ya sauko zuwa ɗakin Lipsy. Kwance take saman gado abin duniya ya sha mata kai. Tunaninta ɗaya kar fa reshe ya juye da mujiya. Duk da ta yarda da bokan, ta san ba zai yi abin da zai cutar da ita ba. Da sallama ya shigo ɗakin, amma ba ta ji shi ba. Saman gadon ya hau ta bayanta ya rungumo ta ya sumbaci wuyanta. Ƙamshin turarensa tare da sumbatar da ya mata suka dawo da ita duniyar gaske. A hankali ya raɗa mata a kunne, juyo ki kalle ni. Shiru ta yi ko motsi ba ta yi ba. Hannu ya saka ya juyo da ita da kansa. Ta sanna kanta ƙasa, hannu ya saka ya tallabo fuskarta ya ce, mai ya samu gimbiyata? Shiru ta yi masa. Har yanzu take ya soma aika mata da 'yan saƙonni, tun tana share shi har ta soma maida masa da martani. Sun daɗe suna wasa da junansu, sai da ya samu 'yar natsuwa ya sake jawo ta jikin shi. Ta ɗago tana kallon sa idonsa yana rufe, kamar mai barci. Ta ce, Baban Majeed. Murya a tausashe ya ce, ina jin ki, akwai matsala ne? Ta ce, a kan ƙanwata. Ba ta gama rufe baki ba ya sa hannu ya rufe mata baki ya ce, barci nake ji, night. Bai sake ɗago kai ya kalle ta ba ya ja ta jikinsa, ya ci gaba da barcinsa. Ita ma a hakan barci ya ɗauke ta. Tun daga.